Matsalan shehin nan da ka kawo, ina son ƙara bayani a kanta, domin tana cikin manyan matsalolin al'umma. Shine ka ga abu ya saba da addini ƙarara, sai ka tambayi mutum dalilin shi, sai ce ya ga shehi wane yayi. Ko ɗaya bisa dubu, ko ɗaya bisa dubu na ga shehi wane yayi bai taɓa zama hujja ba a addini. Ko ɗaya cikin dubu. Wato ina so in ce ba yadda asali ko misƙala zarratin ganin shehu yayi a matsayin hujja addini, sai dai zai zama uzuri ga shi wanda ya yi. Abin da yake hujja shine shehi wane ya ce maka wannan abin ya halatta a addini, ko addini ya yarda da shi, ko ga hujjan yinsa daga addini. Ina fatan mun fahimta. Amma shari'i manzon Allah ne fa kaɗai. Shi shehu wane in kaga yayi aiki, to gayatu abin da zaka in aikin ya saba ƙarara da sunnar manzon Allah, ya saba da abin da aka sai na addini, sai ka ce ƙila yana da wani uzuri, kai masa uzuri, amma ba kai koyi da shi ba.
To yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wato malamai suna cewa gaskiya shine abinda maƙiyin gama ya bada shi da aka yi. Alhamdulillah. Tunda hatta wannan gaskiya ta fara fitowa a bakin malamai irin su Makari, to wataƙila zai sa a fara samun gyara abinda muka daɗe muna faɗa shekaru da dama. Wataƙila yanzu wasu su fahimta in ba su jihi Makari da munafunci ba. Domin na tabbata wannan maganar da Farfesa Ibrahim Makari yake ba za ta yi ma wasu malaman ɗarika daɗi ba, saboda sun ginu ne akan a tafi a baibai, ba wai a tafi akan abin da ya shafi tafarki madaidaici ba. A kowa ya sani tafiyar sufaye ko mu ce 'yan ɗariƙu tafiya ce wacce take ɗauke da abubuwa kaman haka, wanda hatta Makari yadda yake faɗin wannan magana, in har wannan maganar ta kai cikin ƙahon zuciyarsa, muna da kyautata masa zato wannan maganar da yake a wato ba wani abu yake nufa ce a bisa yadda nake kyautata zato, kila yana buƙatar islahi ne. Kaman za mu ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu. To zan iya cewa a wannan matakin zan masa kyakkyawan zato cewa gyara yake buƙata, amma fa inda gaske ne wannan abin yadda yake faɗanta haka take, to ina je Makari ba zai ɗariƙa ba, fita zai daga ɗariƙa, saboda ɗariƙa bata gina akan abin da shi yake magana akai ba. Duk da abin da yake magana akai gaskiya ne, kuma ya kamata 'yan ɗariƙu su ɗauki wannan gaskiyan da mu tuntuni muke magana a kanta. Domin a nan na farko za mu duba su ba sufaye, duk wanda zai duba wanda littafi ko ya ƙuri littafin mu ne ba littafin ku ba, littafi ne wanda Sheikh Ali Sheikh Fauzan ya rubuta, Sheikh Fauzan. A cikin wannan littafi Malam ya kawo wasu dalilai game da abin da ya shafi yadda tafiyar sufaye ta ginu a kai. Me ta ginu a kai? Ta ginu ne akan abin da ya shafi wato ainihin ya ce manhaju a lissufiya khususan almutaakhirin minhum manhajun fi ad-din wal ibada yukhalifu manhaj as-salafi wa yabta'idu kathiran anil kitabi was sunnah. Ɗabi'a ta sufaye shine yakan saba wa manhajin salaf ta abin da ya shafi nisantuwa da littafin Allah da sunna. Fahum qad banau dinahum wa ibadatahum ala rusumin wa rumuzin, sun gina addinin su ne da ibadansu akan wa zane kawai da rumuzi wa istilahat iktara'uha, da kuma istilahin da su suka kirkire ta, ba wai asalin addini ne ya kirkire ta ba. Wa hiya takhallusu fi ma yali, sai kawo ya ce kasruhum al-ibada ala al-mahabba, takaituwan su kan soyayya kadai, ba wai tare da a gino akan bautawa Allah ba. Fahum yabnu ibadatuhum lillahi ala janibil mahabba, Suna gina bautawa Allah subhanahu wata'ala ne ɓangaren soyayya. Yasa za ka ga da dama a cikin su in ka ce kana son manzo Allah, duk abin da za ka yi to su ba sa damuwa da shi. Yawa, in kana son manzo Allah to duk wani iya shege. Shi yasa za ka ga duk yan fim ɗin nan da yan nanayen nan sai sun gama iya shegan su kawai sai su zo wajen maulidi an wanke su. Duk abin da suke za ga ba za a kwaba musu ba. Da zaran kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai za ga mutane yan wiwi ne ranar maulidi ne, yan waye, wani ma ko sallah baya yi, haka za a taho a zo ana rali. Amma wa'innan zaka ga da gaske ana sufanta su da masoya manzo Allah. To mala yake cewa wai wato a nan wajen sukan jefar da abin da ya shafi janibi na wato ainihin alkhawfu war raja. Ba sa ginuwa akan abin da ya shafi alkhawfu war raja. Jawaban suna da yawa har ya zo zuwa ƙasa inda ke cewa yaqulu ba'adu as-salaf Abdullahi bin ana Abdullah bil hubbi wahdahu fa huwa zindi. Duk wanda man abada Allah bil hubbi wahdahu fa huwa zindi. Duk wanda ya bauta wa Allah da soyayya kaɗai ba tare da ya ba Allah sau da kafa ba, zindiki ne. Wa man abadahu bir raja'i, duk wanda ya bauta ma Allah da fata kaɗai ba tare da jin tsoron sa ba, wahdahu fa huwa murji. Wato duk wanda ya zamanto ya bauta wa Allah da raja'i kaɗai to ba murji'i ne, ya zama murji'awa kenan. Wa man abadahu bil khawfi wahdahu fa huwa haruri. Duk wanda ya bauta wa Allah da tsoro kaɗai ya zama dan khawariji kenan, khawariji kenan. Sannan wa man abadahu bil hubbi wal khawfi war raja'i fa huwa mu'minun wa muwahhid. Duk wanda ya bauta wa Allah hadi da tsoro da kuma fata samuwar rahama wajen Allah, to wannan shi ake kira mumuni mai ta Allah. Babu lokacin da zan karanto duka abubuwan da yawa, amma abin da zan ƙara shi da shi a nan wajen, me ya haifar da wa'annan bidiyoyin da su Makari suke magana kan cewa idan kaga shehi ya sa'a wa abu kaza kar ka bi shi, wanda ya sa'a ma littafin Allah da sunna annabi? Sai mu ce kun bakara, saboda ba ku gina mabiyanku akan cewa in kaga wani ya saba mawa littafin Allah da sunna annabi ka kauce masa ba ka bi shi ba, ku gina su akan haka ba. Sai mu ce kun makara. Yanzu kuma a sadda mabiyanku suka gino akan duk abin da kuka tafi daidai ne, to muna so mu ga aikin nan da ka faɗa a cikin maganganunka, abubuwan da Alkarmawi fatawoyin da yake wanda kai ka san ya sa a shari'ar musulunci ba yi da dalilai a cikin littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan ya kamata Prof Makari mu ga aikin magana ka nan, mu ga yadda ka faɗa maganta a aikace. Ka yi wa Alkarmawi ko da ba raddi ba, ka kira shi ko ta waya ne ka mai gyara, ya fito ya janye irin wannan fatoyin da yi wanda suka sa'a matafarkin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai mu tabbatar da cewa lalle abin da kake faɗi kana aiki da shi. Me ma tukunne ya janyo bayyanuwar bid'a cikin al'umma? Abubuwan da ya janyo mutane suke saba wa annabi suke gaban kansu, abubuwa ne wajen guda wato ainihin huɗu wanda zan kawo su a nan a gurguje. Na farko, abin da ya jawo mutane suke gaban kansu akan harkan addini shine akwai aljahalu bi ahkamid dini, shine jahiltar lamari na addinin annabi sallallahu alaihi wasallama, ta hanyar mutane sun nisantu da ilimi ko kuma yaɗuwar jahilci, ba to ana bautawa Allah subhanahu wa ta'ala da jahilci, kamar yadda wani ke cewa hal afsada ad-din illa al-muluk wa ulama usu'i sannan wa ruhbanuha. Wato waye suka lalata addini sama da wato miyagun shugabanni da miyagun malamai da kuma wasu bautan Allah da jahilci? Sai ke cewa annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce man ya ishi minkum ba'adi fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani mai yawa, inji manzo Allah, wanda ya rayu tsawon rayuwa bayana. Annabi ya ce inna Allah, a cikin hadisi annabi yana cewa inna Allah, kamar da cikin Sahih Bukhari a mujalladi na 1 shafi na 133 zuwa tafi na 34, annabi ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma. Allah ya ce Allah baya karɓe ilimi intiza'an da kwacewa da wato ainihin fisgewa, yantazi'u min al-ibad, ta hanyar cire ta daga cikin bayi, walakin yaqbidu al-ilma bi qabd al-ulama. Allah yana karɓan ilimi ne ta hanyar karɓan rayukan malamai, hatta idza lam yubqa wala aliman ittakhadha an-nasu ru'asa juhala. Mutane sai an waye gari babu sauran malamai, sai mutane su riki jahilai a matsayin malamai. Fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu, sai su a riƙa tambayar su ana neman fatawa a wajen su, su batar su bace. To wannan dai yana daga cikin abin da ya jawo bayyanuwar bid'a cikin al'umma. Sannan abu na biyu akwai ittiba'ul hawa, wato bin san rai. Mutum yana kallon wannan abin ba gaskiya ba ne, amma ya doge akan ta saboda yana son mabiyansa su ci gaba da masa biyayya akan abin da ba daidai ba. Shine ya kawo aya, Allah ya ce fa illam yastajibu laka fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Ayoyi da yawa sun zo a cikin Wato ainihin Qur'ani game da wannan. Allah ya ce in dai ba su ansa maka ba a saddaka musu wa'azi, to ka sani suna bin san ransu ne. Lalle kuwa babu wanda ya kai batan wanda ya bi san ransa ba tare da shiriya daga wajen Allah ba. Abu na uku da yake kawo wa'annan abin da kake magana, mutum ya riƙa bin san ransa ba tare da yana lura da abin da Allah ne da manzansa ya shar'anta ba, ya riƙa bin shehinsa. Abu na uku akwai at-ta'assubu li ara'ir rijal, shine mutum ya ta'assubanci da ra'ayoyin manyan malaman su, wanda ya hulu bainal mar'i wattiba'i dalili, da wanda yake kange mutum da bin dalili a sadda dalili ya zo masa. Sai yake cewa ma'arifatul haqq, da abin da ya shafi sanin gaskiya. Kaga a nan ashe abin da ya kawo ta'assubanci ne shine kun gina mabiyanku akan cewa kar su yarda da maganan wasu malamai a cikin malaman Najeriya in ba malaman ku ba. Ta yasa a yau in malamin izala ko malamin sunna ko malamin salaf zai fito ya wani magana game da abin da kuke sabawa akai, ba wanda zai yarda da shi, saboda ku kun dora su akai. Duk fatawar da kuka yi, mabiyanku ba sa muku jayayya, ba sa tuhuman ku, don ko a majalisan kuma ko tambaya ba yi. Kuma kai ma a majalisan ka ma ana iya yin tambaya, amma tambaya ma a cikin majalisoshin karatun kuma ba a fiye yi ba, saboda ana ganin wannan rashin kunya ne, shige ne, kutse ne cikin mutuncin shehi. Abu na huɗu shine mu kuma kun ga a tafiyan mu mun yadda kowa ya je saurari duk malamin da zai saurara, amma ka tantance abin da zai faɗa na gaskiya ka karɓa, abin da ya zo da shi wanda ya sa a gaskiya ka yi watsi da shi. Abu na huɗu akwai at-tashabbu bil kuffar, koyi da kafirai yana daga cikin abin da ya ja wannan abin da kake faɗa. Shine ta yadda Mala ya kawo misali game da abin da ya shafi sahabin manzo Allah Waqidil Laifi, a inda ya ce mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka tadda mushrikai suna wato ainihin bautan wani icen magariya, sai muka ce annabi ya sanya mana abin bauta irin wannan. Sai annabi ya ce innakum wato ainihin, sai annabi ya kabbara ya ce lalle sun faɗi irin abin da mutanen annabi Musa suka faɗa. Suka ce ij'al lana ilahan kama lahum mi aliha, sai ya ce qala innakum qaumun tajhaluna. Wannan yana daga cikin matsaloli a yau. Hatta maulidi kun koya ne daga kiristoci a yadda suke kirismeti, kuka zo kuna yi wa manzon Allah. To kaga wannan abin ashe a fili yake, ba wai ka zo kana wato ainihin abin da ka faɗa gaskiya ne, amma a haƙiƙanin yadda abin yake da gaske in za ku yaƙi da abin sai an fito ta wannan hanya. Shi yasa mu a daga cikin tsarin da aka ɗora ma akai, kuma mu ma muke ɗora na ƙasa da mu akai, shine aya ba zai yi ka fassara ta ba sai mun ji abin da sahabbai suka fassara aya da ita, ya suka yi aiki da ita, ya kuma suka fassara ayan. Ko kuma a majalisoshin ku kuna tafsiri ba haka kuke yi ba. In kun zo tafsiri kuna fassarawa ne da ra'ayinku ba da ra'ayin sahabbai ba. Ta ya za a yi mabiyanku su gane gaskiyan da ake so a nuna musu akai? Sannan mu hadisi in ya zo ba ma fassara hadisi sai abin da magabata suka fassara hadisin ko yadda suka yi aiki da shi. Shi yasa za ka ga irin wa'annan fitintunin babu shi a cikin mu. Amma yau an waye gari mutane sun mai da shehunan nan sun zama alloli. Yau ko ka ce annabi ya faɗa, in shehunsa bai yarda da abin da annabin ya faɗa ba, ya mutumin nan ba zai taɓa yarda ya bi ka ba, saboda me? Haka aka ɗora su a kai. Saboda haka makari in za a yi gyara a yi gyara. Hatta kalmar salaf ɗin nan ba ka ƙauna ku ji ana faɗi. A gashi na a littafi lokaci ya ƙure ne. Wannan littafi ne Kashiful Ilbas ne da babban malamin ku Shekul Islam bini wato Shekul Islam wato Sheikh wato gashi nan da suna Inyasi ya kawo magana game da abin da ya shafi dalilin bin salaf a cikin littafin nan. Hatta a karatun Qur'ani sai da ya kawo misalai game da abin da ya shafi salaf. In ka duba a shafi na 46 sai da ya kawo game da abin da ya shafi bin salaf a komai, a inda ya kawo ya ce hatta karatun Qur'ani, sai ce wa ammal Qur'an lil Qur'an faqad qala an-Nawawi fil azkari ma nassahu, a inda ya ce yanbaghi an yuhafiza ala tilawatihi laylan aw naharan safaran aw hadaran, wa qad kanat as-salafu kaji wa qad kanat as-salafu radiyallahu anhum adat muktalifa fil qadri alladhi yaktimuna fihi, akan abin da salaf suke kai na wato ainihin yadda suke wato ainihin saukan alkur'ani a sadda suke karanta ta. Wannan jawaban na da yawa, amma na baku asamin ku duba a shafi na 46 cikin Kashiful Ilbas. Saboda haka hatta kalmar salaf fada kuke da ita. Mutane suna fada da aje gemu, sun zo sun ce al'ada ne. Haka mabiyanku suka dora wasu akai. Ɗage wando wannan yana cikin sunan manzo Allah, haka aka zo aka rushe shi. To kuma yanzu ka zo ka fito ka zo ka ce a'a wai ana bin shehinnai ido rufe, ko kuma waye mutuwa tashi, ka gaya ma mabiyanka cewa su saba. Inda ana wannan ɗariƙa ma ba za ta kafu ba. Inda ana wannan ɗariƙa ma na gaya maka ba za ta kafu ba. Kai ɗin kanka ba za ka yi ɗariƙa ba. Saboda haka gyaran za ku yi gyara ne bisa tukuru inda gaske zaran za a yi. Wannan shine. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.